والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawo wannan majalisi mai tarin albarka na karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin babban littafi na Muwatta na babban Sheikh mashayikh Islam Imam Malik bin Anas ridwanullahi alaihi. A yau Lahadi 16 ga watan Sha'ban, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 21 ga watan huɗu ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. A za mu tashi hadisi wanda yake cewa حدثني عن مالك عن علاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ إسباغ الوضوء عند المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Wannan hadisi Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik. Imamu Malik ya karɓo daga malamin shi shine Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub. Shi kuma malam Ala ya karɓo daga baban shi, shi kuma ya karɓo daga babansa, ya karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai tabbas Annabi Muhammad tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, qala, yana cewa: ala ukhbirukum, bana ba ku labari ba, bima yamhu Allah bihi al-khataya, da irin abin da Allah ya kan kankara zunubai gaba ɗaya ya tafi da shi, wa yarfa'u bihi darajat, bayan yayi wannan kuma ya ɗaga darajar mutum da alƙadarin shi da kimansa. Ma ya ce isbaqul wudu'i inda al-makari, abin da zai yi ke sa wannan a kankara zunubin bawa, a ɗaukaka darajar shi, shine cika alula a gaɓoɓin alulan, kyautata alula a inda aka ce a wanke yayin alulan, wa kasratul khuta ila al-masajid, haka nan yawan tako ya zuwa masallaci. Kaga a ce har inda sauti ke ije ka, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ga fifikon ka taka daga inda kake, ko da tana hangen masallaci, tana ji duk abin da mutum ke yi, liman ke yi. To manzon Allah ya faɗai da mu takawa zuwa masallaci yana kankara zunubin bawa, yana ɗaukaka darajar bawa. Ina fata an bayyana Allah. Nazar salati ba'da salati, haka nan zama a masallaci a saurari sallah baitan an gama wannan sallar don a saurari wata sallah, shi ma yana kankara zunubin bawa, yana ɗaukaka darajar bawa, ya mai da shi mai girma a wajen Allah. Maza Allah ya ce in kun yi wannan to fa zalikumur riba, wannan shine abin da ya kamata ku luzumta. Fa zalikumur riba, wannan fa shine abin da nake gaya muku, abin da ya kamata ku nace. Fa zalikumur riba, wannan shine abin da ya kamata ku luzumta, ku nace, ku riƙe, babu shi babu gani. Wannan shine qira'a fiqhiyya ta wannan nasi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Idan muka koma wannan nasi za mu ga Imamu Yahya ya karɓo wannan hadisi daga Imamu Malik. Imamu Malik Ya karɓo daga babban malaminsa shine Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub. Shi wannan Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub saduqun, yana daga cikin mutane masu gaskiya kuma sika ne. Sannan ya rasu hijira tana da shekara 131, wasu malaman suka ce 130. Shine wannan Ala bin Yaqub. To wane ne mahaifinsa? Mahaifinsa an abihi, ba mu san baban nasa ba, sunan shi Abdurrahman al-Jahani. Shi wannan Abdurrahman al-Jahani malamai sun lissafa shi na daga cikin manya-manyan malamai wanda suka ne, wanda malaman likitocin hadisi sun kira shi da cewa shi sika ne a addini, don haka a karɓa. Shi kuma almajirin wane ne? Sayyiduna Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, watan asalin burgamin hadisin Annabi Muhammad shine sayyiduna Abu Huraira, wanda mafi shaharar sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhar, amma wasu malaman sun ce sunan shi Amru, ina fatan an bayyana Amru ibn Sakhar, amma dai wancan shine yafi shahara. To shi ne na Abu Huraira ya ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kaga karfafawa lallai u'akkidu, wannan inna tana daga cikin harafi al-mushabbaha bil fi'l, harafi ce amma ta yi kama da fi'ili. Su nawa ne? Inna, anna, ka'anna, lakinna, laisa, la'alla, su shida. Waɗannan guda shidan harafai ne, amma malaman nahwu suna kiransu hurufun mushabbaha bil fi'l. Harafin lafazinta fi'ili ne, amma lafazinta harafi ne afwan, amma ma'ananta aiki ne. Idan aka ce inna lafazi min haythu as-sawt, amma min haythu ma'ana ne ma'anar shi u'akkidu, u'akkidu ina karfafawa, kaga ta zama fi'ili. Ina fata an fahimta. In ka ce lakin lafzuhu bi'tibari as-sawt huwa harfun, amma bi'tibari al-ma'ana fi'il. Ka ce astadriku, astadriku fi'lun ne lafzun wa ma'ana. Ina fata an bayyana. Shi yasa malamai suke ce musu hurufun mushabbaha bil fi'l. Ina fata an bayyana. To lallai inna ɗannan da yake tabbati anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam qala ya ce ala ukhbirukum bima yamhu Allah bihi al-khataya. Ala hamza ta shiga cikin la annafiya. Wasu malaman suka ce a alif ɗin nan wannan wanda abin da ya shiga nan ya shiga miki ne ga hamzatul istifham. Ala ukhbirukum, ala Allah me zai nuna mana mu ce ba nafiya ba ce istifham. Riwayan da aka ruwaito, akwai riwayan da aka ruwaito sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito da manzo Allah ya ce musu aka ce suka ce bala ya Rasulullah. She wannan yana nuni alal istifham. Ina fatan an bayyana. Malam kita to gayi nan ala ukhbirukum, bana ba ku labari ko bana shiryatar da ku ba ko bana ganar da ku ba ko bana faɗa muku abin da za ku ji cin nasara a kan shi ba. Shi ne mene? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ya ce bima ma wani abu, ka gani, bima da wani abu yamhu Allahu bihi al-khataya, wanda wannan abin yake sanya Allah ya kankara zunubai. Allah a nan malaman balaga suke cewa wannan kinaya ne anil gufran, wato an yi kinaya ne akan gafarta zunuban, ba wai tare shi ba kadai, gafarta zunuban ne. Wasu malaman kuma suka ce kinaya ne anil gufrani wal afwi, an yi gafaran zunuban kuma sannan an yi afuwa ga wanda watan aka yi ma wannan, domin ja'izi ne a shari'a ana iya kankarewa, domin ma Allah subhanahu wa ta'ala ga yana da yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu. Kaga ashe ya tabbata Allah yake iya shafe aikin bawa a mai da shi alkhairi.
Allah, malamai suka kai suka dawo, wai shin wannan inda ake shafewan alauhul mahfuz ne ko a'a waɗannan kataba wa'innan ɗin wanda ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid su ne ake sa su share? Amma mafi galiban mafi yin jayan malamai sun ce a mala'ikun ne Allah ya san sa su share. Ina fatan an fahimta a wannan hadisi. Allah to kaga mala ya ga masa ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Ya kuma subhanallah, jin wannan ni'ima, idan kai ya kankara zunuban, bai ce khati'a guda ɗaya ba, khataya zunubai ana ga su mala. Sannan kuma wa yarfa'u bihi daraja, bai ce daraja, a kankara zunubai a ɗaukaka darajoji. Alqur'ani yana gaya mana wali kullin darajatun mimma amilu. Ya faɗa a suratul an'am, ya faɗa a cikin suratul Ahqaf. Kowane bawa Allah yana ɗauke shi a irin matsayi irin nasu. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba wani ɗayan ba halittar bawa face Allah ce yana da matsayi wanda yake sananne ne a wajenmu. Amma me yake sa a ƙara daraja? Tarin aiki da dagewa da naciya. Kaga duk wannan manzo Allah saboda iya watan isar da saƙon Allah sai ya zama da bai gaya mana abin ba, sai ya fara mana da fadlansa. Kaga kowa yana Allah Allah ya ji menene ko wannan abin wanda duk Allah zai ma mutum irin wannan. Wannan kenan. Kaga wannan an ce to menene daraja? Malamai suka ce a'a, turfa'ul manazil fil janna. Malaman hadisi suka ce a'a, watan wajen da zai shiga ne a aljanna, inda wannan yana step kaza ne sai a ƙara mana ya kai step kaza, level kaza yake sai a ƙara mana ya zama level kaza. Allah babban malami allama a musulunci ya ce a'a, ai har a duniyar ma za a iya samu. Menene? Sai Allah ya sanya mishi azzikrul jamil, watan ambato mai kyawu da an faɗe shi sai a dinga faɗin alkhairinsa. A lahira fa sai ya ce sawabul jazil. A lahira kuma sai Allah ya bashi sawabun jazil, lada gwaggwaɓa mai yawan gaske. Kaga duka a duniya an ɗaukaka darajar shi, a lahira ma an ɗaukaka darajar shi. Kuma shi ƙanunin Allah kenan, idan mutum ya yi aiki na gari to ba ruwan Allah da wannan daga jinsiya kaza, baki ne, fari ne, balarabe ne, ba haushe ne, ba kowane iri ne, sai Allah ya yi shi. Domin in ka lura dukkan abubuwan da ke canza ƙabawa nan da nan daga hali zuwa hali, za ka ga Allah da ya mutu ko da musulmi ba. Idan ka duba wanda suka yi aiki na gari, Allah zai tabbatar da su ya ba su nasara da rinjaye. Me Allah ya ce? Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari suka dage ba ji ba gani, Allah ya yi alƙawarin da rantsuwar sai mun shirye da su a kan hanya. Kaji an ce maka sai musulmi kaɗai? Don haka idan wanda ba musulmi ba ma ya ji wanda musulmi aiki do dagewa da ƙoƙari, to zai ci nasara fiye da musulmi. To fa ma baluka da a ce musulmin kuma a samu mai dagewa ba, kenan zai iya samun alkhairi fiye da wanda ba musulmi ba. Ina ba ta an fahimta. Sannan ɗaukaka darajar mutum duniya da lahira, Allah ya gaya mana innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Idan wanda suka yi imani suka yi aiki na gari suka dage a fadan Allah, Allah ya ce to a darajar farko a duniya sai in sa musu soyayya. Da zarar na sa soyayya na so su, duk inda ɗan adam ya bi su sai ya ji ya tutuli da son su, bai san dalili ba. Ina fata an fahimta. Baka san dalili ba, ta ina ne sinadarin son, wallahi baka san shi ba. Ina fata an fahimta. Allah kaga wannan wanda Allah ya musu haka, to me kake zato kuma in an koma gobe kiyama? To ya kamata mu yi aiki na gari, mu dage, kanunin Allah a buɗe take, in dai kayi Allah sai ya yi maka. Allah kai mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Malam yake gaya mana to wani irin abu ne wannan? Malam ya ce isbagul wudu'i ala al-makari. Wannan a riwayar sauran malamai da ashabu sunan ga nan asbabul wudu'i inda sai suka yi ta'abiri da zarf. Wani irin zarfu ne wannan? Zarfu a zarful makan inda al-makan, wato kyautata alola, cika alola a gaɓoɓin ya akan gaɓoɓin da aka umurce ka ka wanke. Yin hakan yake baka wancan lagwadan da aka gama rattabowa. Amma a riwayan Imam Bukhari da Muslim a cikin sahihain, a'a, isbagul wudu'i ala al-makarih, shi da harfin jarri akai. Ina fatan an fahimta. Kenan idan muka tsaya min aisul ma'ana, kamar inda aka kawo asbabul wudu'i inda al-makarih, kamar an maida cewa watan cika alolan a yaƙin lokacin da kake yin alolan. Domin menene? Al-alfaz laha dilalatuha, wannan zarful makan ne a inda kake yi. Allah. To idan muka ɗauki riwayar al-Hafiz al-Bukhari wa Muslim ridwanullahi alaihima, muka ce al-isbabul wudu'i ala al-makarih, kenan ko kana wajen ko ba ka wajen, ko ba a wajen kai, in dai ka cika alolan, ko ka in dai ka cika wasan alolan ka yi shi da kyau, ko da kana zaune a wajen ko ba ka zaune a wajen, za a kankara zunubanka, za a ɗaukaka darajar. To Allah kun gani? Yawwa, shine nan ma nan Allah. To ma ma'anar al-isbab? Al-isbab shine al-itmam, al-ikmal. Allah Alqur'ani na gaya mana cikin suratul Luqman, wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Menene wa asbagha alaikum? Allah ya kwararo ni'ima cikakkiya wanda ta inganta za ta ishe ku. Kenan ma'anar isbabu al-ikmal, al-itmam, al-itqan, dole sai ta haɗa waɗannan. Kenan a ce ana buƙatan bawa in zai alola ya kyautata shi, ya inganta shi, ya yi kuma yanda shari'a yake. Ina fata an bayyana. Allah shine nan malam yake gaya mana wa kasratul khuta ila al-masajid, yawan tako, wata kafta taka wanda za ka yi da kafanka daga inda kake ko daga gidan da kake ka kai ka tafi zuwa masallaci, Allah yana ɗaukaka darajarka da zarar ka ɗaga ƙafa a kankar zunubin a ɗaga. To kaga duk Allah wanda ya gane wannan, ta ina za a ce ga masallaci can ana sallah a can, kai ka ce kai kana zaune a nan kana yi a nan? Kaga wannan ya nuna cewa rashin sani ne. Amma kai da za ka zo ranar tashin alkiyama kana neman Allah ya kau maka da aikin da kai saɓan shi, ko da misƙalar zarratin, misƙalar zarratin ba, inda za ka sa maganin microscope ba za ka iya ganin su ba. Maganin da zai iya nuna maka abu komai kankantan shi a wajen likita, to in a wajen Allah ne misƙalar habbatin ko khardalin ba za ka iya ganin shi ko ka sa wannan microscope. To ga wanda kawai ka tashi daga nan ka je masallaci kai sallah, duk za a kawo maka da adadin zunuban wanda ba wanda ya san adadin su sai Allah. Me zai hana mutum ya amfana da wannan? Malam, aljannan Allah tana da tsada. Aljanna ba a samun ta da kamanni kawai ka zauna kana Allah ba mu, Allah ba mu, Allah ba mu, kuma a ɗauka a baka, sai ka yi aiki Allah. To ya kamata mu kula da wannan. Kaga manzon Allah sai kasaratu da kuka. Shi yasa a wani riwayar sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan ya zo yana magana a nan, a'a, sai ya ce wa kullu khutwa khatwatin tamshiha ila salati sadaqa. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yakan ce a'a, dukkan takama da kayi ta da kafanka ya zuwa masallaci ana baka ladan sadaka, za a baka ladan sadaka. Kaga a wannan riwayan kuma ga wani ƙarin ta goma shi, baitan an kankara zunuban, an ɗaukaka darajar, to ga riwayan kuma da take nuni za kuma a ƙara rubuta maka ladan sadaka. Haba alaga, duk mutum musan da irin wannan a musulunci, sannan a ce mutum ya zauna yana sallah a cikin gida.
Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam har ya koma ga Allah ba a taɓa ruwaitowa a ce ga manzon Allah na sallah na khamsu salawat a cikin gida ba, sai dai na fidiri ala ga kuma ya kai ma lokacin yana ciwon barin duniya, manzon Allah shiga ɗaki aka yi, ya dafa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Abbas ya ruko shi, su biyun nan haka suka ɗauko Sayyidina Rasulullah suka zo da shi masallaci. Manzo Allah ya bauta ma Allah a cikin masallaci da al'umma. To kai wani dalili kake da shi da ba za ka yi haka ba? Idan na Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sai akan zo a ce hadari ya haɗu da wane ne da wane ne, a zo bayan da za a yi masallaci kowa ya gudu. Ya ce na taɓa zuwa na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kaɗai a masallaci yana sallah. Ya ce idan ya sujjada goshin shi in ya ɗago taɓo ne a cikin taɓo yake yi, amma shi kaɗai Annabi Muhammad sai da ya sallah a masallaci. To kai dan me kake bari a bar fage gayi nan a masallaci ba ka? Babu dalili alaga kuma. Allah yana gaya mana wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Allah yana ku yi rige-rige ya zuwa neman gafarar Ubangijinku da samun aljanna wanda girmanta ya fi girman sama da ƙasa gaba ɗaya. Sannan in ba a irin nan ba, a ina ya kamata a yi? Ai wannan ne Allah ke cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A wannan masu rige-rige a nan ake samun rige-rige. To amma idan baka yi a irin nan ba, sai a wajen kallon ƙwallo, sai a wajen faganniyar siyasa, sai a wajen abubuwa da ba su dace ba, sai a wajen ɓata lokaci da ɓata rayuwa wanda Allah zai maka hisabi a kan shi. Wannan bai kamata ga musulmi mai hankali ba ya zama ne ya jefa kai cikin irin wannan. Allah ka ba mu ikon gyarawa alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bala yake cewa wantizaru salati ba'da salat, haka nan sauraron sallah bayan sallah. Kayi sallan magariba baka da komi. Mu a mazhaban mu ta Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, zama ma ka rinka surutu tsakanin magariba da isha makaruhi ne Allah kuma. Sai ka koma cikin masallaci ka zauna kai ta kwankwasa ƙofar Allah. Kana yi ɗin nan kana kwankwasa ƙofar Allah, Allah zai buɗe maka. Sannan ga zaman da kake yi ibada ne, ana kankara zunubanka, ana ɗaukaka darajanka. Duk abin da ka yi bautan Allah ne a zamanka a masallaci. Shi biyayye inda ya kamata mumini a rinka samun shi masallaci, ba kawai a zo a same ka kai kullum ai eh muna da dandali, akwai majalisar zama, majalisa eh ya in ban da malam Bahaushe ina kake ganin wasu al'umma kake gani suna da dandali da majalisa ga kullum kullum? Babu shi. Ko irin wani training ɗin nan ne ƙwallo, ka ga mutum kullum duk la'asar cikin duniya shi ƙarfe 3 ma sallar la'asar din ya kusa ya kawai, wallahi in ma da zai dan faki ido zai kara gaba. Kullum sai ya fita yayi sai yayi ƙwallo kullum. Haba alaga ina hankalin kai? Duk da abu ne ba matsala ba ne ka je ka motsa jini, amma ya zama na yana da lokaci. Misali kamar wanda za ka rinka ganin misali za ka ga irin su all timers ɗin nan, ka ga mutum Asabar da Lahadi ya je ya ɗan yi abinci awa ɗaya biyu ya zo, sauran lokutan duka ya amfana da shi. Wannan ya nuna yana da hikima, yana da hikima, ya fahimci rayuwa. Amma kai kullum yau ka cinye, in ka fara sa takalmi ka cinye shi a wata ɗaya, gobe an nemo shi, a fa alaga. Duk wannan rayuwar a ƙarar da ita a motsa jiki da sauransu, kuma ka gama gaba ɗaya. In ka ɗauki wannan ƙoƙoƙin da ake training ɗin nan, in ka bi lissafin shekara 30 zuwa yanzu, an ce an taɓa samun wanda ya zuba ƙwallon naira miliyan 1 a filin? Ba a samu ba, ba a samu ba. Wanda suka buga Challenge Cup ma inda za ka ɗaga a yatsunka sai ka ga ƙila ba za ka fitar da biyar ba daga shekara 35 zuwa yau. To kai ne zai ga me zai kai ka dan motsa jinin ka dai ka zo ka kama wani abin da ya kamata kenan. Mu daina amfani da lokutan mu muna lalata su wani inda bai da amfani. Gaskiya shari'an Allah ya fi in an bi aje an da Annabi Muhammad yake ya zo mana da shi, sai mutum ya samu alkhairin duniya da lahira. Domin shine Allah ya ce mishi wa in tuti'uhu tahtadu.
Idan kun bi Annabi Muhammad za ku samu shiriya. To Allah ka ba mu shiriya alfarman Annabi Muhammad. Intizarus sala ana yin shi ne yaƙin yaya, kamar tsakanin magariba da isha, kamar inda Al-Hafiz Ibn Al-Hafiz Imam Al-Baji ya kawo, kamar magariba da isha, kamar abin da ya kasance in yayi a zuhur da la'asar. Yace amma ba shi daga cikin ɗabi'an musulmi a ce misali da mutum ya yi gama sallar isha ya ce ya zauna a masallaci na jiran sallar subahi. A wanzu Allah gida yake komawa ya je ya bauta ma Allah, ya yi bacci, ya huta da sauran. Ina fata an fahimta Allah. Ko kuma a'a, mutum ya sallar subahi ya ce a ainihin ina nan ina zaune ne har ya zuwa sallar azhur, ba wannan a shari'a. Saboda akwai hali na nema, waje annan laila libasan waje annan nahara ma'asha. Yini an yi shi ne dan aje a nemi abinci da shauran. Ina fata an fahimta. To kaga har ta neman ma shi ma bautan Allah. Ina fata an fahimta. To wannan abin da malam yake magana kenan, fazalikumur riba. Manzo Allah ya ce idan kun yi wannan to shine abin da ake so na ku dage ku yi muwazaba. Menene ake nufi da riba? Riba yana zuwa da abubuwa da dama. Idan aka ce ar-riba fi suhur, shine kamar yanzu ka ce mana a zamanance ka ce custom. Masu aikin custom ba suna tsaye a iyakan shigowa da ƙasa ba, a duk abin da zai cutar da al'umma ta za su kare. Kamar immigration, kamar irin jami'an tsaro da ake sa su a irin wannan. Wannan dukan shi nau'i ne na riba, amma riba fi suhur shi ma musulunci ya kula da shi. To amma me yasa manzon Allah ya ce ribatun ne a nan? Me yasa? Saboda wancan mai tsayawa a iyakokin ƙasa ya lizimce shi ba ji ba gani yana kulawa da shi. Shi yasa irin wannan kulawa ba ji ba gani manzon Allah ya ce bai yi masallaci ba. Saboda Alqur'ani ya sauka, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, a ga ribat la. Daga cikin a'imma Abu Salama ibn Abdurrahman ya ce to ai riba wannan warabitu wannan ya sauka lokacin manzo Allah bai fara sa ana kewaye garin Madina da masu gadi ba. Amma me ake nufi da shi? Sai wani babban malami ana ce miki ka Abu ibn Muhammad al-Qurazi ya ce abin da ake nufi, ya ayyuhal ladina amanu sabiru ay sabiru ala dinikum, ku yi haƙuri da juriya da dagewa akan abin da Allah ya dora muku na addinin ku. Wa rabitu mene ana isbiru, ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru, ko wa sabiru ala mene maw'idikum al-awran allati wa'ada Allahu alaikum, wanda Allah ya muku ayi alƙawarta muku. To shi kuma wannan warabi kufa ya ce arriba wazibu, ku muwazaba, ku dage a lamarin sallah babu ji babu gani. Kada ku yadda a rayuwarku na matsayinku na musulmi ku samu matsala a sallah. Ina fatan an fahimta. Wannan shine abin da malamai suka gani. To Allah, menene hikiman sayyidina Rasulullahi da yake ta fadalikumur riba? Wannan shine abin da ake so ku yi muwazaba a kanki. Fadalikumur riba, wannan shine abin da ake so ku dage a kanki. Fadalikumur riba, wannan shine abin da ake so ku tsaya a kanki kan ba ji ba gani. Me yasa ya maimaita wannan guda uku? Malaman balaga suka ce ya maimaita wannan ne tawkidin ne lafzi inda nuha, amma a wajen malaman balaga yayi haka ne li ta'zim sha'an salat, saboda matsayin girman lamarin sallah. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu kula da wannan. Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malik annahu balagahu anna Sa'id ibn Musayyab قال يقال لا يخرج أحد من المسجد بعد النداء إلا أحد يريد الرجوع إليه إلا منافق. Wannan hadisi akar Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik ya ce ba annahu balagahu, yana daga cikin balagat na Imamu Malik, ya ce labari ya isan masa daga iyayensa, su ne tabi'ai, ƴaƴan wane? Ƴaƴan sahabban Annabi Muhammad, watan almajiran almajiran Annabi Muhammad. Yace labari ya isan masa anna Sa'id ibn Musayyib, Sai na Sa'id ibn Musayyib yana daga cikin mene kibaru tabi'i, manya manyan tabi'ai, shi gabi da ya shiga sahun sahabbai, amma kuma bai ga Annabi Muhammad. Kuma yana daga cikin wanda ya duk cikin tabi'ai babu wanda ya kai shi yawan hadda, yawan hadda ba a samu irin sayyidina Sa'id ibn Musayyib ba, kamar yadda Al-Hafiz Az-Zahabi ya kawo. Allah yana qala yuqal, sai na Sa'id ibn Musayyib yana cewa yuqal, ana faɗin cewa la yakhruju ahadun min al-masjid, kada wanda ya fita daga masallaci ba'da nida'i, yaƙin da layadani ya kira sallah, ana jiran liman ya zo kenan ko, to ba a so mutum ya tashi ya fita cikin masallaci illa ahadun yuridu ruju'a ilayhi, sai wanda zarura kaman warwarewan alola, ko wani ya zo ya ce a'a, ko mahaifinsa ko wani abu dai zaruran dole ya sa ya fita ƙofar masallaci. To wannan idan ya fita ya je, kaga yuridu ruju'a, yana neman ya dawo ne. Malam ya ce banda wannan, amma wanda ko baya neman dawowa, wanda idan ya zo in aka kira sallah sai ya tashi ya fita, shine wane? Munafiqun, wannan munafiki ne. Kaga a ce wannan yin haka mummunan abu ne a shari'a. Wato a matsayin ka na musulmi, duk lokacin da kake masallaci sai ya zama na an riga an kira sallah, to kaka tashi ka fita, ka yi haƙuri ka zauna a masallaci. Babban ibada ne zaman kawai a ciki har lokacin da za a zo a yi sallah. A in ma sun tsaya akan wannan asar na Sa'id ibn Musayyib, Al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah ya ce wannan ba zai yi Sa'id ibn Musayyib ya faɗe shi haka kawai. Dalili dole ko sai tun da ya kawo wannan hukuncin sai an sami yana da isnadi. Da aka binciko isnadi sai aka ga ya tabbata ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani da idan wanda duk ya shiga masallaci, idan aka riga aka kira sallah, kada ya fita cikin masallacin ba sai da wani abu na tsananin barura, ba sai da wani abu na tsanani zarura wanda ba yanda zai yi alolan ya kare ko kuma irin abubuwan da na faɗa ko wani abu dai mai kama da irin wannan. Allah wata rana ya tabbata a cikin hadisi sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana hikaito mana ya ce wata rana suna cikin masallaci, sai ga wasu mutane, wani mutum ya zo da ya gama duk abin da ake yi, an kira sallah, kowa na kiran, yana jiran Annabi Muhammad ya fito, kawai sai ya kama hanya. Ya ce ina bin shi da kallo, ina bin shi da kallo, kawai sai na ga ya tafi, kawai ya kama hanya ya bar masallaci. Yana yin haka, Abu Huraira ya haka ya ce amma haza faqad asa Abul Qasim. Yace wannan mutumin da kuka ganshi ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, domin ba koyarwar manzon Allah ba ne. Sayyiduna Sa'id ibn Musayyib wata rana yake hikaito mana ya ce akwai wata rana wani mutumin kauye ya zo da abin daurewar dabban, sai ya zo masallaci, da ya zo shigo cikin masallaci ya na filfilin shi, kawai sai aka kira sallah, sai ya tashi. Da ya tashi, da ya je ya daura na dabban nashi, ba sai ya daure sai ya dawo ba, kawai sai ya daure sai ya kama wani abu. Ya ce ma ɗan ɗan kai haka saba ma shari'a ne. Sai ya ce a'a, shi sai ya yi. Ya ce wallahi azimi, abin ban mamaki, kafin manzo Allah ya fito a zo a fara, kafin a zo a fara sallan nan ai wannan, wallahi bawon Allah nan yana san yana wani abu, sai wani mummunan abu ba a san ko menene ba, sai ya zo sai ya bige yadda ka san bugun jini. Yace har aka yi sallan nan mutumin nan bai san abin da yake yi. Ana fitowa ya ce ai daman mu mun samu labarin sahabbai sun ilmantar da mu cewa duk wanda ya fita yaƙin kiran sallan, kira tsakanin kiran sallah da shigowar liman a tare sallah, wani abu zai iya faruwa da mutum. Shi ne kuma abin da ya faru da wannan. To ya kamata idan muna cikin masallaci mu rinka kulawa da irin wannan, da fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik an Amir ibn Abdullah ibn Zubayr عن عمرو بن سليم الزرقي عن أبي قتادة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Amir bin Abdullah, babban malamin sa, shi kuma Ibn Abdullah ibn Zubair, wato Ibn Zubair, wane ne Ibn Zubair ɗin nan? Ibn Zaid Zubair ibn Awwam al-Asadi al-Ansari. Shi wannan Amir din yana ya kasance siƙa ne kuma abidi ne, yawan bautan Allah, yana da yawan yawaita bautan Allah. Sannan shi kuma ya karɓo, ya rasu hijira tana da shekara 121. Sannan sai ya ruwaito shi kuma daga wane? Amr bin Sulaim al-Zuraqi. Shi wannan Amr bin Sulaim az-Zuraqi yi danganan shi yana komawa da Ibn Khalda, shi kuma ya rasu hijira tana da shekara 104, yana daga cikin manyan tabi'ai shi ma. Allah shi kuma ya karɓo daga wani? Abu Qatada. Wane ne Abu Qatada ɗin nan? Malamai sun saɓani a sunan shi. Wasu malaman suka ce sunan shi Harith, wasu suka ce a'a, ba Harith sunan shi ba, sunan shi Nu'man ibn Rib'i. Shi Abu Qatada ɗin nan ya rasu, ya bar duniya, sahabin Annabi Muhammad ne, ya bar duniya hijira na da shekara 54, zance mafi inganci. Sannan da shi aka yi yaƙin Uhudu, amma bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Ina fata an fahimta. Shi ne wannan sahabin Annabi Muhammad Abu Qatada. Ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lallai Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce idan dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, falyarka'a raka'atayn, yayi raka'o'i guda biyu, qabla an yajlisa, kafin ya zauna. Wannan shine qira'a fiqhiyya ta wannan nafsi. Amma idan muka duba za mu ga manzo Allah ce idan dakhala ahadukum almasjida, kaga sharadi, da zarar mutum ya shiga masallaci to falyarka'a, yayi ruku'u. Wannan umurni ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. To shin wannan umurnin yana yadullu ala alwujub ko yadullu ala al-istihbab, a matsayin sunna? A wajen jumhurin a'immatul muslimin, malaman hadisi da sauran malaman fiqh sun ce a wannan yana nuni akan sunna ne. Duk lokacin da ka shiga masallaci kayi nafila kafin ka zauna. Allah. Amma mazhaban zahiriya, wanda Ali Abu Dawud az-Zahiri yake jagoranci bisa a Mashriq kenan, a Maghrib kuma ba shine Abu Muhammad ibn Hazm az-Zahiri yake jagoranci. Shi kuma abin da sun suka ɗauka wannan wajibi ne, duk lokacin da ka shiga masallaci sai kai nafila ko da raka'a biyu, Allah, kafin ka zauna. To menene dalilin jumhur da suka ce ba haka ba? Sun ce dalilin shi shine hadisin ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya shigo masallaci, manzo Allah ce hal raka'ata raka'atayn, shin kai raka'a biyu? Yace la. Manzo Allah ya ce irje farka raka'atayn, je kai raka'a biyu. Kaga wannan ya zo, manzo Allah ya ce mishi Allah. Nabi kuma hadisin mutumin da ya zo ya samu manzo Allah yana kutuba, yana zuwa manzo Allah ya zauna, manzo Allah ya ce tashi kai, ka tashi kai nafila. Kaga wannan. To me wannan kaga duk suna ƙarfafa wannan. To menene dalilin da zai sa bugana kuma ba wajibi ba ne? Hadisi ya inganta, wata rana wani mutumi ya zo yana ta tsallake mutane, ya takhabbanna, yana ta tsallake mutane. Manzo Allah ya ce kad azaita iblis ko kuma fadli. Manzo Allah ya ce ka cutar da mutane, zauna ka ba mu waje. Sai ci gaba. Bai ce mishi tashi kai ba. Da wajibi ne da sai ya ce ma wannan. Wannan ne dalilin da a'imma suka ce a sunna. Shi yasa asada malikiya ridwanullahi alaihim, mu a mazhaban mu ta Imam Malik, a koda za ka yi nafila sai ya zama da bai shiga lokacin da yake haramun ne a shari'a a yi nafila, kamar yaƙin da rana take hudowa, kamar yaƙin da rana take fadawa, kamar kuma menene mu a fahimtar mu na mazhaban Imam Malik, yayin da liman ke hutuba ba a yi, amma yayin bayan sallar la'asar makaruhi ne, ba haramun ba ne. Ina fata an fahimta. Haka nan kafin da sallar magariba, ina fata an fahimta, bai san rana ta faɗa an kira sallah kafin liman ya zo, tunda akwai hadisi akan wannan, mazhaban Imam Malik sai su ne suke da wannan fahimta. Ina fatan an gane. To dukkan irin wannan sai ya kasance ga bai da alaka da Lokacin da ya shiga na haramci. Amma in bai shiga ba to sunna ne. Su mu kan a mazhaban Imam Malik akwai shi, ana kiran shi tahiyatul masjid. Ina fata an bayyana. To yana da iyakar raka'o'i, malamai sun saɓani. Wannan raka'atai ne da manzon Allah ya faɗa haddul adna ne, wato mafi karanci. Amma in ka iya yin sama da haka, malamai da yawa sun ga kyawun haka, ka iya yi. Amma dai ko da baka yi da yawa ba, ka yi dai raka'a biyu, ka samu wannan lada. Hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik an Abi Nadr مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه قال له: ألمك إذا دخل المسجد يجلس قبل أن يركع؟ قال أبو نضر: يعني بذلك عمرو بن عبيد الله، ويعيب ذلك عليه أن يجلس إذا دخل المسجد قبل أن يركع. Wannan asar Imam Malik ya karbo daga Abi Nadr, shine maula Umar bin Ubaidillah, shi kuma ya karbo daga Abu Salama, shi kuma ya karbo daga Abdurrahman annahu qala, Abdurrahman ya faɗa masa ya ce: alam ara sahibak, shin ban ga abokinka ba, idan dakhala al-masjid, shi in ya shiga masallaci, yajlisu qabla an yarka, watan zama yake yi kafin yayi wa'annan nafin sai kaga ashe har ana aibanta mutum ma ana ganin kuskurensa akan yin haka. Kenan ya kamata mutum ya kula. قال أبو نضر، سي أبو نضر يعني بذلك عمرو بن عبيد الله، كان من عمرو بن عبيد الله له، ويعيب عليه ويعيب ذلك عليه. ما لا يجي يتي أه فريقوا أي أنا أيضا كما هذا أكان أجريشي أن يجلس إذا دخل المسجد، إذا يشغى مسلاتي يزونا قبل أن يركع كافين نافلة. Wannan kaga gashi ya faru akan tabi'ai, mai shiga ya zauna irin wannan har an yi magana akan shi. Yakan kuma faru ma wani lokaci har da malaman Ibn Hazm al-Zahiri, Allah ya kara masa yarda, yana daga cikin abin da yake kawowa na tarihin abin da yasa ya dage ya karatu. Shi asalin ya ce ɗan sarauta ne mai kaiwa da dawowa da san kilisa, kamar irin a yanzu ka ce ɗan masu kuɗi mai hawa manyan motoci. Yana kaiwa da dawowa, wata rana sai ya zo anguwansu, sai ya samu an yi rasuwa, sallan janaza. Sai ya zo, ya kai ɗan shekara 40, sai ya zo ya je alola, sai ya shigo masallaci. Yana shigowa sai ya zauna bayan sallar azhar ne, kaga ba lokacin nafila ba ne. Sai malamai suka ce: kai tashi, sai da Allah kalle tashi, kai nafila, in an shigo masallaci ba a yin haka. Sai abin bai mishi daɗi a rai. Wannan sai ya nafila, wannan sai ya ƙara fita filisa, ya dawo akan doki, ya ƙara ganin rasuwa. Sai ya sauka ya je yo alola, yana shigowa masallaci irin ba kun gyara mun wancan mato ai yana zuwa bayan sallar la'asar ya kawai sai ce Allahu akbar, ya ga da kai dakata da Allah zauna, ba a nafila yanzu. Sai ya ce: a ya za a raina mun hankali, na yi wancan an ce kaza, na yi wannan, ba dai ilimi ba ne. Ɗan shekara 40, shekaran shi 40 da ya fara neman ilimi, kafin ya bar duniya Imamu Zahabi sai da ya ce wallahi in akwai shehinan musulunci sai da ya zama shehin, sai da ya zama shehin. Akwai littafin shi Muhalla ta Ibn Hazm, yanzu haka ta kai mujallabi 10 bayan kai ina da yana da wannan a usulul fiqh, a tauhidi, a menene, a tarihi, a tafsiri, komi sai da ya zama na jagora wannan bawan Allah. Kaga ashe wannan yana nuna mana himma, shekaru baya taba hana mutum ilimi a musulunci. Sheikh Khalid Al-Azhari, Sheikh Khalid Al-Azhari girma ya kama shi da shekaru, yana ba da fulawa, yake ba ruwa a masallacin Azhar. Kawai sai ya watsa ma wani yaro littafin shi ruwa, sai ya ce: kaga jahilin nan da Allah ya watsa mana. Aka samu masu kaushin baki, sai abin ya ɓata mara, sai yanzu dan na yi maka wannan ba za ka yi haƙuri ba, shine sai ka ce min jahili. Sai ce: to in dai ko ilimi ne, daga yau na bar wannan, bari in je in kama neman ilimi. Da girman shi da furfura a jikin shi ya fara neman ilimi. Da ya dage akan littafin da ya jika ta littafin ilimin nahwi ne, da ya saka nahwu a gaba, bai bar duniya ba sai da ya wallafa littafai. Wasu malamai sun ce ya wallafa littafai sun kai 30, bai bar duniya ba. Kaga ake babu dalili kai da zaka rinka ganin har yanzu kana ganin wai kai shekarun da ka wuce. Girma a musulunci bai hana karatu. Galiban ma lokacin da ka ji wannan, a lokacin ne da za ka yi karatu ka fi komi, ka fi kowa fahimta, saboda lokacin babu kuruciya da shirme a kai.
Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To ina ganin bari mu karashe wannan saboda labarin da ya kamata mu tsaya kan wannan. Babu wad'ul yadaini ala ma yudau alaihi alwajhu fi sujud. Wannan babi zai mana bayan akwai shawara ko? Qala Yahya, Imam Yahya ya ce qala Malik, Imam Malik ya ce wa zalika hasanun. Ni ina ganin yin nafila watan a cikin masallaci duk lokacin da mutum ya zo mustahabbi ne. In ga Imam Malik ya ce hasanun, mustahabbi ne, walaysa biwajibin, ba tilas ba ne. To wannan babu wad'ul yadayn, babin zai mana magana akan sanya hannu ala ma yudau alaihi alwajhu fi sujud, watan hannunka ya zama za ka ije shi daidai inda za ka sujjada, ba ka je ka kai sujjada ba hannunka na baya, ba a yin haka a shari'a. Yace hadathani Yahya an Malik an Nafi anna Abdullah Ibn Umar kana idza sajada wada'a kaffayhi ala alladhi yada'u alayhi jabhatahu. Ma Malik ya ce Imam Yahya ya karɓo wannan hadisi, Ubaidillah ne ya karɓo daga Imam Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga malamin sa Imam Nafi. Yace anna Abdullah Ibn Umar, sayyidina Abdullah Ibn Umar kana idza sajada, ya kasance idan ya sujada, wada'a kaffayhi ala alladhi yada'u alayhi jabhatahu, yakan sanya tafukan hannunsa akan inda zai yi sujjada ne, ya sa goshin shi da hancinsa. Kenan kaga ba sai ana nuna mana ba ana yin sujjada ba ne inda ka sanya fuskanka daban, inda hannunka yake a baya, ba a yin haka a shari'a. Ana son ne hannun naka ya zauro daura da mene, da kunnuwanka da fuskanka inda ka sa. Ina fata an fahimta. Shine yake gaya mana ga asar ɗin sayyidina Abdullahi Ibn Umar. قال نافع، إمام نافع yake cewa وقد رأيته في يوم شديد البرد, na ganki a wata rana mai tsananin sanyi, wa innahu la yukhriju kaffayhi min tahti nurb, wa innahu la yukhriju kaffayhi min tahti burnukin lahu hatta yadaha ala al-hasba'i. Yace nakan ganshi lokacin tsananin sanyi, yakan ciro hannun shi ta wajen gefen rigan shi, kan rinka sanya hannun nashi akan ƙasan da zai tsora fuskan shi ya sujada, wanda za ka ganta mai ɗan tsakon kwani ne. Wasan ba irin yadda muke yi ba, ka ga ana gayu mutum ya rinka ije hannun shi a can gefe, ba ma ya san ya tsora ta inda wai kada ta taɓi ƙasa, wanda hannun ruɓewa za ta yi nan gaba ta zama ƙasa. Amma ka ga mutum ba zai yadda ya cika ibada yadda Allah ya ce ba, a'a, shi baya son ya taɓi ƙasa. To wannan gaskiya kuskure ne. Ana yin aje hannu ne yaƙin sujjada daidai inda fuska da goshi suke, ba a mai da su baya. Akan sanya su ne a daura da su, gefen su, a nan ake sanya su. Ina fatan an fahimta. Ga dai sai na Abdullahi Ibn Umar, komin tsananin sanyi haka yakan fitar da hannun ya ɗora shi. Idan yana kan shimfiɗa ne na sujjada kuma akan ƙasa ne, to hannun ma a ƙasan zai shimfiɗa ta daidai inda zai sujjada. Ina fata an fahimta. A hadisi na ƙarshe yake cewa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar kana yaqul: من وضع جبهته في الأرض فليضع كفيه على الذي يضع عليه جبهته, ثم إذا رفع فليرفعهما, فإن اليدين تسجدان كما يسجد الوجه. هنا يحيى ya karɓo wannan daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga babban malaminsa Imam Nafi, ya ce lallai anna Abdullah Ibn Umar, sayyidina Abdullah Ibn Umar kana yaqul, ya kasance yana cewa man wada'a jabhatahu bil ardi, duk wanda ya sa goshinsa, wato fuskarsa, ya tsora ta a ƙasa, in dai zai sujada a ƙasa, to fal yad'a kaffayhi ala alladhi yad'a alayhi jabhatahu, ya ita ma tafukan hannunsa ya tsora ta a ƙasan da zai tsora fuskan sa ya yi mata sujada, ya tsora ta a nan. Ya ce fa idza rafa'ahu rafa'a, idan ya ɗaga fuskan naka daga sujadan da yayi, falyarfa'ahu ma, su ma hannun sai ya ɗaga. Ina fata an fahimta. Yace fa innal yadayn, duk zai gaya mana ga yanan sina Abdullahi Ibn Umar, ya ce domin hannun nan da ka gansu guda biyu, ya tasjudani, su ma suna yin sujada ne kamar yasjudu wasu, kamar yadda fuska yake yin sujada, su ma haka hannayen suke sujada. Kenan kaga wanda ya bar hannun shi a baya, Hannun shi ba ta sujjada ba, ba ta cika abin da manzon Allah ya umarni ba. Ina fatan an fahimta. Kenan ana buƙatar duk inda lokacin da za mu sujjada ya zama na hannayenmu muna ije su dab da inda za mu sujjada. In mun ɗaga, mun ɗaga tare da su. Ina fatan an fahimta. To nan za mu dakata saboda kasancewar lokaci, da fatan Allah ya dace da mu. Sai dai in akwai wasu 'yan tambayoyi sai mu amsa, da fatan Allah ya dace da mu, wanda muka sani, wanda ba mu sani ba kuma mu ce wallahu a'lamu, mu je mu nemi sani mu ma. Allah ya sa mu dace. Alaikum assalam.
Tambaya na wanda za su ga malam wurin sujjada suna shi da hannu a matsayin sallar.
Wanda ya zo zai sujjada, mala yana tambaya, wanda ya zo zai sujjada sai shimfiɗa tsintsiyan hannunsa, wata ya irin shimfiɗan nan na kare. Wannan manzo Allah ya yi hani akan haka, watan ya yi abin da yake kuskure ne a sallarsa, amma ba za a ce sallarsa ta ɓace, sai dai ya yi abin da manzon Allah ya hana. Amma abin da ake so, ba a shimfiɗa hannun tsintsiyan hannu yaƙin sujjada, a'a, dogara shi ake yi, kafin hannu ne ake shimfiɗawa daidai inda ake shimfiɗa fuska. Amma duk wanda ya wancan ya yi kuskure. Kaɗan ne daga cikin malamai wanda suke ganin in ya yi haka ma sallar nashi ta ɓaci, kaɗan ne daga cikin a'imma. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu kula, mazanmu da matanmu, Allah ya gyara mana.
Da Allah mene hukuncin waɗanda idan suka yi sujjada suka ɗago sun tsaya sun karkaɗe hannu?
To mene hukuncin wanda in sun sujjada in suka ɗago sai sun tsaya sun karkaɗe hannu? To malam ya ba da amsa, ‘yan gayu. To amma dai abin da suka yi, sun yi wani aiki ne wanda ba shari'a bai umurce su da shi ba. Ba matsala ba ne idan ya zama na kaga abin da zai cutar da kai ya matsala a hannunka, ka tsaya ka cire. Amma ya zama na kamar da shi duk lokacin da kai sujjada in aka tashi sai an haka, kila ma da zai dan faki ido ga shi an ɗauki zanzaran nan ya ɗan jawo hanci a ɗan goggoge, sannan a yi maza maza a koma da shi. Wannan kuskure ne. Ana shigar da wani aiki wanda shari'a bai umarni a yi ba a shigar da shi cikin sallah. Idan ya yawaita shi kuma zai iya ɓata mishi sallah. Domin aiki kaɗan wanda ba shari'a ba ta ce ba shine aka yi rangwame a kan shi. Amma idan ya yawa yana ɓata sallar mutum gaba ɗaya. Kuma ya kamata mutum ya yi haƙuri. Ƙila fa ƙasar da kake tsaftatacciya ne, tsarkakakkiya, baka ga bayin Allah ƴan uwanmu, iyayenmu, aminanmu wanda muna son su kamar yadda muke son rayuwarmu ba, haka muke ɗaukar su mu je bayan gari mu haƙa rami mu binne su a waje wanda kai ka tabbatar da sai ya zo ya ƙaya ya menene ya kurkume, wanda wata rana mutum za a birne ka a kabari inda ba iska ba wannan, jikinka ya riƙe tsutsa ta ci, in ba wanda ya zamo bawan Allah na gari ba. To ya kake kyaman abu abokan Allah haka na wani abu? Kuma ba ka bari ka gama, in ka samu ladan, in ka tashi sai ka nemi ruwa a wajen sai ka wanke hannunka, shikenan. Amma bai kamata a bautar Allah mutum ya rinka haka ba, domin zai hana ka samun takawa ne. Sai ya zama da lokacin da kake yi kana shagalta da tsafta ba shagalta da Allah. Shi ko mai sallah ana son ya shagalta da janibin Allah. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace. Ga wani baba sai ina na. To me yake? Eh.
Sallar su ne kuma ake yi ko kowane sallah na yi?
To baba yana tambaya ya ce ita raka'atan wannan raka'atan fajr ɗin nan wanda ake yin sanafila guda biyu kafin sallar subahi, ana karanta baba Fatiha da kuliya a raka'an farko, ko Fatiha da qul huwallahu, ya tabbata ga Annabi Muhammad, ko kuma ka karanta Fatiha da qul amanna billahi ma unzila ilayna wa unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbab ma utiya Musa wa Isa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. A aya na biyu kuma qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum an la na'budu illa Allah. Wannan ko ka karanta wannan ko ka karanta wannan, ko kuma a'a Fahimtar mazhaban Imam Malik, in bai samu wannan ba, ka iya karanta Fatiha, amma dai wancan su suka fi ƙarfi, suka fi inganci. Ina fatan an fahimta. Shi ana yi ne ga sallan subahi kawai, amma sauran sallolin ka iya yin musu nafila, kamar nafilin da ake yi kafin sallan azhur. Ya tabbata manzon Allah yana nafila raka'a huɗu, bayan sallan azhur kuma yayi biyu, kafin sallan azhur, kafin sallan la'asar yana yin biyu, amma bayan sallan la'asar baya wani nafila. Amma kira ta atan fajri ana yin shi ne kafin sallan subahi, sai dai in ta kuɓuce ana iya ramawa yayin da rana ya daga, kamar irin ƙarfe 9 na safe, 9:30 har zuwa ƙarfe 10. Ina ba ta mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. Na'am, na'am, na'am.
Wajibi ne sai ya yi ko lokaci da zan yi.
Mutumin da yake karanta lazimi sai ya zama da liman ya hau mumbari ya kama kutuba, ko karatun Qur'ani kake ta iji, ko karatun Qur'ani kake ta iji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaran liman ya fara ku ansitu, ku yi shiru, to babu dalili ko me kake yi iji shi za ka yi. Bal Imam an-Nawawi al-Hafiz rahimahullah yana faɗi cikin at-Tibyan fi adab hamalat al-Qur'an, ya ce kai ko kiran sallah aka yi, ko Qur'ani kake, ya ce ije ka amsa kiran sallah, ka ji abin da ake yi yafi. Ina ba ta an fahimta. To ballantana mutum ya ɗaukan ma kanshi wani aurati ne ko azkar ko wane ne, a'a, wancan abin da manzon Allah ya umurni da shi shi ya fi, domin sauraron ka huɗu ban. To wannan wanda manzon Allah ya umurni da kai, wannan wanda ka dora ma kanka, manzon Allah zaka bi ko zaka bi kanka ne? Manzon Allah ake bi, da in tu tsi'uhu tahtadu. Allah ya sa mun dace. Mun ne.
Akan sujada ne, akwai wanda suka ga su in sun zo sujada sai su da hannu da ko sujada a kan
Masu sujjada akan hannu bai tabbata ga sunnan Annabi Muhammad ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo sujjada yana yi akan bayan hannunsa. Sai dai shi a Rafida wanda su kirkire kirkiren abubuwa a addini da mun ba bako ba ne a wajen su irin wannan. Amma dai a Ahlus sunna mu ba mu da wannan hadisin wanda mafi yawancin tis'atu a ashar na musulman duniya suke bauta ma Allah da wannan fahimtar, kashi 90 da dugo ba su ruwaito wannan manzo Allah yana sujjada a bayan hannu ba. In ka bi su ma za ka ga ana sujjada a wata ƙasa, wai wannan ƙasar ita ce mai tsarki, ƙasar Karbala. Subhanallah, ƙasar Karbala ta fi ƙasar da aka birne Annabi Muhammad a ciki, wanda aljanna ne ba aka gutsuro aka shimfiɗa ta aka birne Annabi Muhammad. Ko ba haka ya ce ba? Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Aljanna bai kira wajen. Shin inda har za a ɗauki wannan ai wannan anya ba wannan kasan da aka kwasa ba, kuma da ana kwasa kana tunanin zai wanzu yanzu zuwa yanzu ba zai yiwu ba. To amma za ka ga mutum har da wani ɗan dutse yana wannan. Kuma inda za ka kalla a ina aka fara wannan, an yi a zamanin Annabi Muhammad babu shi, sahabban Annabi ba su ba, a'a wasu irin al'umma ne suka samar da shi. Kuma shi yanzu ƙoƙari yake ya ce maka a'a ga tafi wanda kake da garanti Annabi Muhammad ya yi ka kama wannan. To malam ku yi a hankali da fitintunin Shi'a, Allah ka raba mu da musibar, Allah ka nesanta al'ummar mu da bala'in wannan abin.
Kamar za a ga liman yana kuɗi ba sai zo suna yin nafila ko
Nafila akan yaƙin da liman ke yin kutuba saɓani ne na malamai. Wasu daga cikin a'immatul muslimin suna ganin ingancin shi domin hadisin ya inganta, hadisin sahihi ne. Amma mazhaban Imam Malik sun kawo dalilan da suka sa, sun ce hikiman da manzo Allah ya ce wannan mutumin ya tashi ya nafila shi na kutuba, mutumin ya zo ya jaga jaga ga shi na neman taimako, sai manzo Allah ya ce tashi kai kutuba don mutane in suka gan shi to daga in an gama manzo Allah ya ce ku ba shi sadaka. Malaman mazhaban Imam Malik sun kawo irin wannan, sun kawo tawile tawile nasu da dama, duk da malaman mazhaban Imam Shafi'i da sauran a'imma ba su amince da wannan ba. Kenan da in mutum ya ce zai yi, ba zai zama saɓani ga wannan ga al'umma ba, sai ne. Amma mu a mazhaban Imam Malik ba a yin mutuwa, ba a yin nafila yayin da liman ne. Shi ma kanshi liman baya yin nafila a cikin masallaci. Liman ya yi nafila a cikin masallaci ba mazhaban Imam Malik ba, sai dai yayi a wannan ɗakin kafin ya fito. A wannan ɗakin in yi abin da muke buƙata da ya shigo kawai mun bari, sai.
Sai dai irin yanzu da aka kawo fahimtar da a ɗan yi ƙoƙarin a tarjama ma mutane abin da za ta yi magana a kai a huɗu ba, saboda ba kowa ke fahimtar larabci ba. A'a, sai ya tsaya ne wannan abin da ya gama, ba mu ce ya nafila ba, a'a, ya koma kan mumbai, daga nan a kira sallah, daga nan ya sake ya kutuba, sannan ya sauko ya ba mutane sallah. In an tashi shi ma ba a nafila a cikin masallaci, ba a yi, shi ma sai a koma a tafi gida. Ina fata an bayyana. A Allah ya sa mun dace. Ba la ake
Mutum ne yana liman, sai zama a karatun shi sallan da kansa ana samun lafi.
to.
Kuma wani suran zai riƙa tsallake wani aya baya. Sai aka samu wani aboki sai ya kira shi ya sanar da shi hukuncin ɗaukar karatu.
Na mutum ne yake
Ya hukuncin son zai liman?
To mutum ne yake ma mutane limanci, sai da mana karatun shi akwai lahnu, akwai kurakurai. Kuma abin ban mamaki, abin ban tsoro, har aka samu wanda ya je mishi nasiha ya gyara mishi, amma kuma ya kiyarda, ya bijire, shi bai yarda ba. To shine malam yake magana ya hukuncin binsa. Na ɗaya dai, tun limamin da zaka bi shi ka tabbatar da cewa Fatiha tana fita tangaran. Imam Shafi'i ya ce duk limamin da ka bi shi Fatiha ba ta fita ba, to sallar nan babu ita. Sallar nan babu ita, domin wajibi sai ta fita. Idan a sura ne yake tsallake ko yake wani abu shine da dama, saboda sunna ne na. To amma idan ya zama an kira shi an gyara miki yaƙi, kenan kaga kafewa ko, to ya kamata ka canza limami ka koma wani masallaci. Idan kuma ku ne kun ga cewa za ku iya, ku canza liman ku. Alga kuma wannan sallah da kake yi mana mun gode, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa li ummukum aqra'ukum li kitabillah, wanda zai muku limanci ya zama wanda ya zama gwani, ya fi kowa iya karanta alqur'ani. To ya za a yi ajiya ɗauko wanda bai iya karanta alqur'ani ba, duk lahani da kurakurai, kuma ya ce sai ya mutane limanci? An aka ta fahimtar annabi ke. Ina ba ta an fahimta. A ba a haka. Idan ka ga cewa kai in ka ce ba za ka bi shi ba zai zama fitina, to akwai wasu masallatan, wa ardullahi wasi'a, sai ka koma wani masallacin kai saboda kada ya zama fitina. Amma in an tambaye ka ce ga dalili na. Yau idan mutanen masallacin kuma su suna ganin za mu iya canza limani, gama bayan da za a yi mutane su ta tafiya ana suna iya gwada aiwatar da ibada da kurakurai irin wannan, ba a haka. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace.
Kamar wanda ya ce ba gwiwa da zai kama sai ya kama.
Wanda ya je ruku'u ya kama kabri, a'a, to Allah ya gaya miki ba exercise din irin wannan ake yi ba. Manzo Allah yana riƙe gwiwan sa ne, gwiwan sa ne. Shi yasa Imam Khalil ne muktasar ya shaddada a nan, ya ce idan ka riƙe ma ya zamana tsakanin bayanka da kafaɗinka nan sai an samu, wato an samu daidaituwa. Sannan kuma yayin da za ka riƙe din ba ana nufin ba ne shi gwiwan naka in ka riƙe kai irin tsororo ɗin nan, a'a, ka yi shi wanda zai kasance mu'tadi. Haka Imam Khalil Allah ya kara masa rahama ya kawo irin wannan, wata madaidaici, ba wucewa, la tafri, la ifraq wa la tafri, ba kwanjale, ba kuma wuce gona da iri. Abin da ake buƙata kenan. Amma ba a riƙe kafa a menene kwabri, ba a riƙe. Wannan malamin ke wannan, to Allah ku yi haƙuri sai mu bari sai wannan matsaloli. No.
Kamar yadda bayan sallah azhar ake yin nafila, to haka bayan juma'a shi ma za a iya yi?
No. Bayan sallar juma'a, yin nafila bayan sallar juma'a saɓani ne na malamai. Amma abin da malamai suke magana, a masallacin juma'a ba a yi. Amma shi in an dawo gida ana yi. Wasu mazhaban suna ganin ana yi domin an ruwaito ga sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam in ya dawo yi kan yi a gida. To kaga tun da yakan yi a gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wani abu ne kamar wasu malamai suna ganin khususiyya ce irin tasa, domin da ya so kowa yayi ina gaba sallar juma'a sai yi. Ina fatan an bayyana. Kamar nafila ne wanda Ummul mu'minin Aisha ta ruwaito manzo Allah yakan yi bayan sallar la'asar. Duk da habbai sun ce baya yi, amma ta ce ni bai taba ma baki ba, duk in ya gama sallar la'asar kai ya zo gida zai yi. Kenan kaga yana yin shi ne a gida, a gida. Ke za duk a'imma suka kame baki daga wannan. Wasu kuma suna ganin eh a iya yi, amma maganar zahiriya ban ka ce ai wajibi ne ma. A zahirawa Su ne wannan ba irin wanda yan da wahabiya wannan yanzu suka ɗibo suke ta ƙoƙarin wasu nuna maka sun zama su samu duk mazhaban zahiriya. In ka ɗauki fatawan Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah, duk za ka ga fatawan shi galiban mazhaban zahiriya. Ba wani dalili, ba sabon abu, abu ne wanda ya ƙurun da yawa sun gabata. Malaman su yanzu kamar misali a ci doki ai menene sallah ƙarfe 9 ɗin nan ba ko wani ba kwan abu ba ne, kakkaɓe miki kura aka yi aka ɗauko shi ɗan shekaru ɗaruruwa da suka gabata. Malaman sun riga sun jana'izan wannan matsalar sun ƙara gaba, shine yanzu aka samu wanda suka yayyafa musu ruwa, amma shi ma ai an yi jana'izan abin daga alama. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace. Malam yayi ko sai wani malam daga kanki, to Allah ya haƙuri.
Kamar yadda إذا أراد أحدكم الغائط فليقرأ به قبل الصلاة. In ya zama a cikin sallah ne
Misali mutum ne yana sallah, malam yana tambaya idan mutum yana son kama ruwa, manzo Allah ya ce je ya fara taba ruwan, ya je bayi, sannan sai ya dawo ya alola ya sallah. To sai malam ya ce to idan kuma ya bijiro miki yana sallah fa sai ya yanke sallah, sai ya je bayi ya gama abin da zai yi, ya natsu ya alola, sai ya zo ya sallah a tsanake. In yayi insha Allah sallar shi ta karbu. Allah ya samu dace alfarman annabi Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد